Me yasa musulmi suke ce da cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne?
To alhamdulillah, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ma'ana shi ɗan saƙo ne na Allah subhanahu wataala, ma'ana shi prophet ne. Aka ce prophet kuma a turanci ba sai mun ƙarin bayani ba, ma'ana annabi ne na Allah subhanahu wataala. Allah ne ya turo shi ga, ma'ana ya turo shi zuwa mutanensa a wancan lokacin da Allah subhanahu wataala ya ba shi annabta, turo shi iya a Bani Isra'ila kenan. To shine kamar da Allah subhanahu wataala ya zo a cikin Alqur'ani mai girma cikin sura ta 3, ma'ana Allah subhanahu wataala ke cewa: "Rasuluna bani Isra'ila ni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min kana fa anfukhu fi kun dairan bi idhnillah wa lakum al-labara sabila kun ma takum ma dhakum fi tukun fi dhalika la tilkum in kuntum mu'minin." Ma'ana Allah subhanahu rasuluna bani Isra'ila, shi annabi ne zuwa ga Bani Isra'ila, ya tura shi har ma'ana Allah yake cewa ni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, yake cewa ya zo musu daga aya daga wajen ubangijinsu. Ma'ana yana iya busa rai, ma'ana yana iya halittar tsuntsu, misali zai suranta tsuntsu, ma'ana masa busa kuma ya kai kun ɗairan bi izinin Allah, ya tashi da izinin Allah subhanahu wataala. Ma'ana shi ba ma'ana ya tashi da izinin Allah subhanahu wataala, kuma ya warkar da makaho, ya warkar da kuturu. Duk wasu abubuwa da yana yi ne, yana yi da umarnin Allah, yake cewa yana yi da umarnin Allah ne, ma'ana ba da umarnin kansa ba. Dan idan misali muka duba a cikin Bible, ya zo a cikin Bible, cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, Bible yake cewa, ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa baya iya komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo sa, ma'ana hukuncin adalci. Don muka da zaki ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ma'ana bawa ne na Allah subhanahu wataala. Ma'ana Allah ne ya aiko shi ga mutanansa, ma'ana a can a zamanin da Allah ya aiko shi kenan, kafin kuma Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi ne da shi sama. Kin fahimta? Shi ba ma'ana ba dan Allah ba ne. Kin fahimta? Ba dan Allah ba ne, ma'ana bawan Allah ne. Domin ya ƙara faɗa cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin suratul Maryama chapter, ya zo a cikin chapter 19 verse number 30, Allah subhanahu wataala yake cewa, shi da kanshi Annabi Isa alaihi salatu wasallam yake cewa: "Qala inni abdullah atani alkitaba wa ja'alni nabiyya." Yake cewa shi bawan Allah ne, ma'ana Allah subhanahu wataala, ma'ana shi bawan Allah ne, Allah ya bashi littafi sannan kuma ya sa cikin annabta. To kika ga cewa shi ba ma'ana ba dan Allah ba ne, bawa ne na Allah. Kuma da bambanci da bawa da ɗa. Ɗa shine ma'ana wanda aka haifa, shi kuma bawa shine misali ko wanda zaka siyo haka ya ringa ma wata hidima, shi ake kira da bawa. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ma'ana ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Shi Nana Maryam ita ta haife shi, ma'ana Nana Maryam ita ta haife shi. Amma amsa tambaya, ma'ana ke tambayar da zan miki, wane ne halicce ki?
Allah ya halicce ni.
Allah halicce ki. Okay, ni wa halicce ni?
Allah.
Allah. Wa halicce Annabi Isa?
Allah.
Okay, wato Allah ne halicce ki kuma Allah ne halicci Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ko kuma kin yarda da cewar Allah subhanahu wataala shine halicci komai?
Komai da komai.
Dukkan wani abu da ke gani Allah subhanahu wataala shi halicce su. To amma me yasa kuma kuke dangana musu, kuke cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam dan Allah ne?
Malam, na gode da tambayan da kai min. Kamun nan in ba da ansoshi na, na gode a cikin maganar ka na cinci wani abu.
Na'am.
Inda ka ce da cewa Isa Almasihu aikakke ne na Allah.
Ake ke ne, na'am.
Masu a wannan gaskiya ne, Annabi Isa aikakke ne na Allah.
Na'am.
Shi kuma ɗan Allah ne.
No, ba dan Allah ba ne.
Idan muka koma a cikin littafi.
No, ba dan Allah ba ne.
Dan Allah ne.
Ci gaba.
Dalilin kuwa shine a rubuce yake a littafi. Idan muka duba cikin littafin Yahaya Sura 8 aya 11, ka kasa kunninka da kyau ka ji abin da Yesu Almasihu ya faɗa bisa ga aikan da Allah ya yi mishi.
Sura 8 aya ta 10.
Aya 12 yana cewa
Cikin Gospel of John.
Yahaya Sura 8 aya 12 ya ce da cewa, sai Yesu ya kara masu da cewa, "Ni ne hasken duniya, wanda yake bi na ba zai yi tafiya a duhu ba, amma zai sami hasken rai." Saboda haka Farisiyawa suka ce masa, "Kanka kake yi wa shaida, shaidar ka kuwa ba tabbatacciya ba ce." Yesu ya ce musu, Yesu ya ce musu, Yesu ya amsa musu ya ce, "Ko na shaidi kaina, ai shaida ta tabbatacciya ce, domin na san inda na fito da kuma inda za ni, amma ku ba ku san inda na fito ba, ba ku san inda na fito ba ko kuma inda za ni. Ku kuna hukuncin iri na duniya ne, ni kuwa ba na hukunta kowa, amma ko da zan yi hukunci, hukunci na na gaskiya ne, domin ba ni kaɗai nake ba, ni da Uba wanda ya aiko ni ne." Idan ka ji karatu na bisa ga maganganun da ka yi.
Isa Almasihu ba yana ɗaukan kansa shi ɗan Allah ba ne.
Okay, shi ba dan
Idan ba har ce ba shi ɗan Allah ba ne, ba wai yana ɗaukan kansa shi Allah ba ne.
Shi ba ɗan Okay,
Yana magana ne akan aikan da Allah ya masa.
Subhanahu wataala ya Amma shi ba dan Allah ba ne.
Yawwa. Shi ɗan Allah ne, ba wai yana ɗaukan kansa shi Allah ba ne wannan.
Ana shi ke ina zuwa, idan aka ce Allah, aka ce ɗa, shi ɗa, misali yanzu a tambayanki, idan na ce kin haifi ɗa, me nake nufi?
Ni babansa ne, ni uwarsa ne.
Ma'ana abin da ake nufi aka ce an haifi ɗa shine ma'ana mace da namiji su taru ko ma'ana su sadu su haifi ɗa, shi ake kira ɗa.
Bari in gama ba da ansa.
Mu je zuwa.
Ni ansa na da nake baka ba wai ina kawo Ba wai ina kawo shi gefe da abin da yake cikin raina na son zuciya na ba.
Mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa. Mu je Yanayin time.
Ansa na da nake baka, abin da yake a rubuce shi nake baka, saboda ba zan iya kawo wani abu.
Mu je zuwa, mu je zuwa.
Shi yasa Ansa na shine na karanto maka, kuma shi Karanto maka.
Mu je zuwa. Na ji, na ji, na ji. Ai yanayin Na ji duk abin da ke karanta.
Bari in sake, bari in Yawwa, bari in sake karanto maka.
Ba sai ki repeat ba. Na ji.
To, Ansa na kenan da
amsar ki tambayar ki, kina ji? Ma'ana idan ke karanta Book of Romans chapter 8 verse 14, ma'ana dan ya ce uba ko ya ce uba, ma'ana shi yana tafiya a cikin haske ne, ma'ana shi ya san inda zai Amma Ah, ina zuwa, ina ba da amsar before in zo karanta ma'ana proof ɗin da zan kawo.
Romans chapter nawa?
Kin kawo ne akan yanayin shi ya san yana tafiya a cikin haske, ya san inda zai je, amma su ba san inda zai je. Shi yana hukunci ne da abin da uba ya aiko shi ko. To misali before in zo, ma'ana in ki karanta Bible, ya zo a cikin Bible Book of Romans chapter 8, ba yana buɗe ba, ya zo a cikin Bible Book of Romans chapter 8 verse 14, abin da ake nufi.
Ai sai na buɗe na karanta su a nan.
Book of Romans, Book of Romans ya zo a cikin Bible Book of Romans chapter 8 verse 14, ma'ana wanda ruhun Ubangiji yake masa ma'ana jagoranci, shi ake kira dan Allah. To yanzu kina nufin cewar ma'ana Annabi Adam dan Allah ne, Annabi Nuhu dan Allah ne, Annabi Ismail dan Allah ne, Annabi Ibrahim dan Allah ne?
Yanzu Saurara in karanta maka.
Book of Romans chapter 8 verse 14.
Yana cewa duk waɗanda ruhun Allah yake bishe su, su ne ‘'ya'yan Allah.
Waɗanda Allah fishe ake Allah.
Yawwa.
Amsa, tsaya tukuna. Kina nufin Annabi Ibrahim dan Allah ne, Annabi Nuhu dan Allah ne, Annabi Ismail ne, su kenan ba sun bi dokokin Allah, sun riƙe ruhun Ubangiji, sannan su bi dokokin Allah. Abinda Bible yake nufi, ma'ana wanda ya riƙe ruhun Ubangiji ya bi dokokin Allah, shi ke dan Allah. Kina nufin shi Annabi Isa dan Allah ne, Annabi Nuhu dan Allah ne, Annabi Ismail dan Allah ne? Ma'ana abinda yake nufi, wanda ya bi dokar Allah ake nufi, wanda ya bi dokar Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah ba ne. Baran ƙara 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 kawo miki hujja. Idan kika rubuta Gospel of John chapter 3 verse number 16, buɗo Gospel of John chapter 3 verse number 10. Da idan na faɗa, ma'ana Kiristoci suna cewa ai Abubakar bin Musa.
Ka ce
Book of, ma'ana Gospel of John chapter 3 verse number 16. Idan na faɗa, misali Kiristoci suna bayanin Abubakar bin Musa baka fahimta bane, Annabi Isa alaihi salatu wasalam. In na kawo wannan Book of Romans chapter 8 verse number 14 ɗin nan, sai su ce a ai Abubakar bin Musa baka fahimta bane, ma'ana shi ana Annabi Isa alaihi Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
To bari in karanta.
Ma'ana Annabi Isa ma'ana ɗaya ne na haihuwa. To idan kika karanta Book of Romans, ma'ana Gospel of John chapter 3 verse number 16, ma'ana a Bible yake cewa ma'ana Allah yana son duniyan nan, sai ya aiko haifaffen ɗansa ko haifaffen ɗansa, ma'ana duk wanda ya da shi ba zai mutu ba, zai samu rayuwa har abada, ma'ana ba zai wulaƙanta ba, zai tsira a lahira ko kin fahimci? To ma'ana misali begotten son, abin da ake nufi a Turanci begotten son shine ake nufin ma'ana haifaffen ɗa, ɗa da aka haifa, kin gani? Ma'ana wanda aka mace da namiji su tare su haifa, su haihu, shi ake kira da begotten son. Ma'ana mace da namiji su tare su haihu, shi ake kira da begotten son. To shi Allah subhanahu wataala ya zo a cikin Alqur'ani, ya zo a cikin Suratul Ikhlas, Allah ke cewa qul huwallahu ahad, ga musu Allah ɗaya ne, Allahu samad, abin nufi da bukatu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma'ana bai haifa ba, Allah ɗaya ne, abin nufi bukatu, bai haifa ba, a shi ba, kuma na bai kama da shi ba. Sannan kuma sai suke cewa Abubakar Musa baka fahimta ba wannan Book of Romans, ma'ana Gospel of John chapter 3 verse number 16, ai Allah, ma'ana Bible ya ce a ma'ana Allah na san duniya yasa aiko haifan ɗansa, duk wanda da shi ba zai mutu ba, zai samu rayuwa har abada, ma'ana eternal life kenan, madawwamiya ko ina da babu na zai samu rayuwa. To wannan madawwamiya abin da ake nufi wannan Gospel of John, to manyan manyan Kiristoci na duniya, misali kamar kika ɗau America, kika ɗau Ingila, kika ɗau Canada, kika ɗau manya manyan irin Birtaniya, ma'ana ina nufin Ingila kenan, sun haɗu waɗannan ƙasashen sun rubuta littafin Bible da ake ce mai Revised Standard Version.
Wannan kalma ta begotten son ɗin, ma'ana haifaffen ɗa, sun cire ta, sun wurgar da ita daga cikin littafin Bible. Sun ce ba ta cikin, ƙage ne, cushe ne, sun jefa da ita daga cikin Bible.
Malam Abubakar.
Su manya ne, ba su ɗaya ba. Kin fahimce ni? Ina karantowa ne daga manyan manyan malaman ku. Ki fahimce ni, ina karantowa daga manyan malaman ku Kiristoci na duniya. Ba fa wai a ce misali ko a ce na Najeriya ko a ce na Ingila ko Rasha ko na, a'a, malaman ko America, malaman duniya ne, manyan manyan Kiristoci, manya manya na duniya suka haɗu suka rubuta Revised Standard Version. Su suka ce wannan kalma ta begotten son haɗe haɗe ne, sun wurgar daga cikin littafin Bible. Ga shi Su suka faɗa, sun ce ba ta da ji Bible.
Su suka faɗa.
To usuwa suka cire shi. Ga littafin hannuna, Revised Standard Version, gashi. Shi ne wannan babban littafi na Bible wanda ba ƙasa ɗaya ta rubuta shi. Manya-manyan malamai na Kiristoci na duniya sun fito da su cikin Bible. Don haka ya ba cikin Alƙur'ani: ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Mana bai kamata ga Allah riƙe da ba. Idza qada amran, yayin da zai wani hukunci, mana ko zai kaddari wani abu nashi na kansa, mana zai kaddari wani abu nasa na kansa, to akalla Allah subhanahu wataala zai ce kun kasance, ya kasance. Dan haka Allah subhanahu wataala ba da ɗa, bai haifa ba haife shi kuma wani abu kamar shi ba. Sannan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah ba ne, ma'ana bawa ne na Allah, bawa ne Allah subhanahu wataala shi ya halicce shi, ya turo shi nan duniya, amma shi ba dan Allah ba ne. Ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wasalam kamar Annabi Adam ne. Kin san Bible ya kawo, in kika duba cikin Genesis, an kawo cikin Genesis, an kawo littafin Bible, an kawo mana tarihin Annabi Musa, an kawo akwai tarihin annabawa, Annabi Nuh, Annabi Ismail, duk an kawo su, wasu annabawa. Na karanci Bible, alhamdulillah, ban san adadin karantar Bible da ne ba. Tun ina makaranta secondary school na karanci Bible a wajen manya manyan malaman ku. Na karanta, na ga ɗaya ba na bincike, ban babu wani guri ko da guda ɗaya inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce shine Allah madaukakin sarki, a bauta masa. Kin ce Allah subhanahu wataala shi ya halice ki, sannan kuma kin ce Allah subhanahu wataala shi ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To ke me yasa kuma kike bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, a halin kuma ga wanda ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Me yasa kike bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wanda shi kanshi Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah subhanahu wataala ya halicce shi? Domin ya zo a cikin Alqur'ani, ya zo a cikin Qur'ani chapter 3 verse 49, Allah subhanahu wataala yake cewa: inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ma'ana misalin Annabi Isa alaihi salatu wasalam kamar misalin Annabi Adam ne. Allah subhanahu wataala ya halice da ƙasa, ce kasance, kasance. Me yasa kike bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wanda a halin kuma ga wanda ya halicci Annabi Isa, Allah subhanahu wataala? Domin an tambayi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana ya ce ba yin komai, ba tambayi abuwan ba ma tambaye shi akai ba, shi ya ce ba yin komai. A cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, ya ce ba yin komai da umarnin kansa, ma'ana sai da umarnin wanda ya turo shi, hukuncin sa hukuncin Allah ce. In kika duba kiga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ma'ana ba dan Allah ba ne, aikakka ne, messenger from Almighty God ne, ma'ana daga Allah madaukakin sarki ce. Amma shi Allah subhanahu, ma'ana Allah subhanahu wataala bai haifa ba a haife shi ba, kuma wani bai kamar shi ba. Ina jinki, me yasa ke bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam a halin kuma ya ce Allah ne halicce shi?
Malam Abubakar, na gode da ba da ansoshin da kai da tambayan da kuma kai mun.
Da fatan kin fahimci ta magana tambaya na.
Tambayoyin da kai mun.
Me yasa kike bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam a halin ya ce kuma Allah ne mahalicinsa, kuma Allah ne mahalicin mu baki da kuma ke kin yadda da cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kin yadda cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ne halicci Annabi Isa alaihi salatu wasalam, me yasa ba za ki bauta ma Allah ba, sai ki bauta ma kuma wani Allah, wanda Allah subhanahu wataala ke cewa inna dina inda Allah islam, lalle addini a gurin Allah shi islam.
Da ba da amsoshi. Na gode. Na gode da tambayan da kai.
Me yasa ke bauta ma wani Allah, ga wanda ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wasalam?
Na gode da tambayoyin da kai mun da ba da ansoshin da kai. Ka mun tambaya, kuma cikin tambaya ka ba ma kanka ansa. Sa'alin nan kuma ka bani inda zan karanta a cikin littafi mai tsarki inda ansa yake.
Na'am, wace
Saboda masu iya magana sun ce yawan magana ciwon kai ne.
Wace sura ce?
Idan kana magana ko kana karatu, ka tsaya ka fahimci menene kake faɗa, menene kake karanta.
Da kike tsaye kawai.
Inda ka tambaye ni.
Me yasa kike bauta ma Annabi alaihi salatu wasalam a halin a halin
Yawwa, daga farko dai ka ce Annabi Isa ba dan Allah Kuma na ce maka dan Allah ne.
Ba dan Allah ba.
Ka tambaye ni dalili, kuma na baka ansa, na karanta maka, na ce maka ni ba zan iya bada ansa ta son zuciya na ta gefe ba, sai abin da ke cikin littafi.
Ko ba Bible ɗin gaba Kin yadda duk abin da ya
Ina zuwa sa'alin nan na baka ansa. Na yadda da Bible gaba ɗaya. Sa'alin nan na zo na baka ansa, da na baka ansa sai ka zo ka sake min tambaya. A cikin tambayar sai ka zo ka bada kanka ansa, sai ka bani sura da aya.
Ka ce Gospel of John chapter 3 ban na sai nake bayani.
Ina ji. Sai da kai min tambaya sai ka ce da cewa sai na ce maka da cewa Annabi Isa dan Allah ne.
Me
Sai ka ce da cewa
Ba dan Allah bane.
Sai ka bani sura da aya, ka ce in karanta a cikin littafi.
Gospel of John chapter 3.
Sura 3 Aya Aya 16.
16. Gospel
A inda ya ce da cewa saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya. Bari in ba da ansa.
Mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa.
Saboda ansa ne wanda kai ma Ka san da shi.
zuwa. Mu je zuwa.
Ya ce da cewa ba saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya har ya ba da makaɗancin ɗansa. Allah ya ba da makaɗancin ɗansa domin duk wanda ya gaskanta da shi kada ya hallaka, sai dai ya samu rai madawami. Gama Allah bai aiko ɗansa duniya domin ya yanke mata hukunci ba.
Azabtar da ita.
Kada ka gunce ni, malam, idan ka saurari Allah bai aiko, na sani kai ma ka yi min bayani, ni ma dole ne yi bayani.
Mu je zuwa, mu je na Mu je Mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa.
Saboda aikon da Allah ya yi wa ɗansa a duniya, shi yasa ya rubuto wannan magana, ya ce da cewa ba gama Allah ya aiko da ɗansa duniya domin ya yanke mata hukunci ba. Gama Allah bai aiko ɗansa duniya domin ya yanke mata hukunci ba. Kana ji ko? An san tambayoyin ke.
Wannan gaba ɗaya.
Sai dai domin duniya ta sami ceto ta wurin aiko ɗansa. Sai na gama ta wurinsa. 18 na cewa duk wanda ya gaskanta da shi ba zai yi masa hukunci ba, wanda kuwa bai ba da gaskiya ba, an riga an yi masa hukunci, domin bai gaskanta da sunan makaɗancin ɗan Allah ba. Ina so in yi maka tambaya.
Before.
In ba Yesu ɗin ba, wani ɗan Allah ne, wani magana ne? Ina zuwa.
Mu je zuwa.
Dole ne in ce saboda me haka na gane shi.
Mu je zuwa, mu je zuwa, Mu je zuwa, mu je zuwa.
Ni Christian ne kuma haka na gane shi a Malam, kana so ka
Ta inda mu je zuwa. Mu je zuwa, ina mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa, mu je, ina
Kana so ka tattare ni bisa ga ansoshi wanda nake ba da shi
Mu je zuwa, ina a yanayin time, yanayin time, mu je zuwa, mu je zuwa, ina jin ki.
Kana ji na ko? A nan idan ka duba, in ba Annabi Isa ba, ba wanda Allah yake magana a kansa ya aiko shi a duniya domin ya zo yi waɗannan ababuwa. Ba da ansa na kenan a wannan littafi. Sai wani tambaya, don ni ba zan ɗauko Ka bani in ka don ni ba zan ɗauko wani abu wanda yake
Ina zuwa, ina zuwa. Tambayi tsan amsa miki tsan amsa miki tambayi, ina zuwa.
Ina jin.
Kin ciro Gospel of John, tambayar da na miki baki ban amsa ba, amma kin fita wani guri. Kin ga farko na miki tambaya, ina zuwa, za tukunna. Na miki tambaya baki ban amsa ba. Kin a farko kin tambaye ni dalili, na baki amsa, na kawo miki ayoyin Qur'ani, na kawo miki na Bible ɗinki. Kin tambaya ni, kin ga Bible ɗinki, alhamdulillah, ba sai na duba na karanta ba, a kai na nake kawo shi, na duba na bincike, na zuwa. Ke kuma sai kin duba Bible, amsoshin kin zo da su a rubuce. Ni ba ina tsaya na wani rubuta ba, ba na tsaya na wani rubuta tambayar da zan miki ba. Amsa yana zuwa guda ɗaya a cikin sura da Gospel of John chapter 3 verse number 16. Ma'ana begotten son, abinda ake nufi da begotten son, na kawo miki wannan kalma ta begotten son. Gashi littafin Bible Standard Version ne, sun cire, sun ce ƙarya ne wannan begotten son nan. Gashi ki ɗauka ki duba, sun cire begotten son, sun ce wurgata daga cikin littafin Bible, sun ce ba da ita. In ba ke da wannan ma Bible ne, ga su dukkan su Bible ne waɗannan.
Malam Abubakar.
Ina zuwa ɗa tukunna ɗaya. Nufin kin fi malaman ku ilimi ne akan haka? Tambaye before da kan tambaya ta, kin fi malaman ku ilimi na duniya gaba ɗaya?
Malam A cikin tambayoyin da kake
Kin fi malaman ku? Tambayar ki nake, ban amsa ban.
Ansan zan baka, ansan zan baka.
Kin fi malaman ku ilimi ne?
Ina zuwa, bari in baka ansa. A cikin tambayoyin da kai mu cewa na fi malamai ne, ihu da sauran tambayoyin ba za su sa ni fargaba ba. Malaman mu ban fi malaman mu ba.
Amsa, Baki fi su ba.
Saurari abin da muke gaya maka, su ilimi ba.
Tambayar Amsa kawai, ba na son kwane-kwane.
A'a, in ko ba haka ba ne, gaskiya wannan abun
Ban amsa kai tsaye, tsaya.
Kin in ba haka ne ko wannan tambayoyi ni ba zan iya tsayawa.
To kin ga kin ga kenan, kin ga kenan.
ba da Tun da dai ba za a bani in faɗa dalili da abin da yasa ba tattarewa gaskiya.
Ina zuwa, ina zuwa.
Ba.
Malaman ku ne, kin ga tambaya uku kin kasa bani amsa.
Kai mun tambaya.
Na ce miki Annabi Isa alaihi salatu Tun ta farko da aka zo kanta, wannan begotten son ɗin sun cire ta daga cikin littafin Bible, sun ce ƙarya ne, haɗe haɗe ne, babu ita, sun wurga.
Wani tambaya ne kai mun ban baka ansa ba? Su wane ne?
Manya manyan malamai ko gashi duba.
Ba da wane ne?
Gashi manya.
Ai ni yanzu nan Yanzu nan.
Ki duba. Dubo, dubo Gospel of John Verse number 16.
Ina zuwa. Yanzu nan ba wai takardu zan yi in kama karatu ba.
manyan manyan malaman
A nan mun zauna ne domin
Ko ki duba, gashi nan Gospel of John chapter
Ka san abin da muke so da kai? Ina so in kai min tambaya, ni abin da na riga na gaya maka, na ce ni in kai min tambaya ba zan ɗauko nan in ɗauko can in ɗauko can in haɗa ba. Ni abin da ke cikin littafi, abin da sura da aya ya faɗa game da maganan, shi zan karanta, sai mu fahimci.
Kin ga ina zuwa, ina zuwa.
Amma jaye jaye in je ba zan taɓa yin shi.
Ina warware.
Ka ce tambaya uku, kawo min na farkon da na biyun da na uku.
To, alhamdulillah.
Sai mu ci gaba.
Na farko na tambaye ki begotten son nan dai manya manyan malaman ku da kika kawo na cikin wannan sura nake nuna miki sun wurga, sun ce Ba da cikin Bible wannan mu ta za mu zo kanta tukunna.
Yau.
Magana ta farko, kin ce Allah ne ya halicce ki a farko.
Allah ne ya halicce.
Allah ne ya halicce, kuma ni ma Allah ne ya halicce shi, ya halicci kuma Annabi Isa.
Kai ma
Sannan kuma shi ya halicci komai.
Aikakke ne.
Kuma ai Allah ya aiko shi, kuma kin yarda da imanin da cewar Annabi Isa aiko shi?
Shi ya aiko shi.
To alhamdulillah. To me yasa kuma kike bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce shi kanshi Allah ne Allahnsa. Me yasa da kansa ya faɗa ya ce Allah ne Allahnsa? Me yasa ki bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Me yasa ki bauta masa?
Na gode da tambayan da kai mun.
Me yasa? Ban amsa ba
A inda muka fito a can za mu koma.
Ba amsa.
Ba wani kwane-kwane. Idan ka lura, ni ko na gaya maka ban da fargaba kuma ba An ce ja baya ba tsoro ba, shirin faɗa ne.
Amsa kawai, ni
Kana jina ko?
Me yasa ki bauta ma wani Allah kawai?
Abinda
Ban amsa kawai.
Ansan da zan baka shine, idan ka lura ga faɗan Allah, ga faɗar Annabi Isa, abin da ya ce shi yana magana ne akan abin da Allah ya aiko shi, kuma mu abin da Allah ya aiko shi ya zo ya gaya mana, mu ma shi muke bi kuma shi muke bautawa saboda Allah muke bautawa.
Wa kuke bautawa kenan? Wa kuke? Allah kuke bautawa.
Allah muke bautawa. Shi Annabi Isa ba wai yana ɗaukan kanshi shi Allah ba ne, shi aikakke ne na Allah.
Kuke Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
To bar a daburce magana.
Ku kuke ce masa Allah ne, ma'ana dan Allah. To shi dan Allah ne, ni na yadda.
Idan an ce dan Allah, ba wai an ce dan Allah ba.
Ma'ana ba na ce dan Allah ba. Okay, na ce dan Allah
ba wai an ce Allah ba, dan Allah, aikakken Allah.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kai ma da kanka ka kuma ka karanta.
In na ce In na ce miki misali kin haifi ɗa, ba ina nufin kin haife shi ma ke da mijinki misali kuka tare kuka haifi ɗa ba, haka ake nufi ba? Eh.
Haka ake nufi a magana ta duniya ba.
Ɗa kenan.
Ba ta A maganar mu ta duniya ba ta Allah ba.
wanda aka haifa ba. Ina zuwa. Na kawo miki aya, Gospel of John chapter 3 verse number 16.
Shi ba na karanta maka.
Wannan aya, begotten son din sun ci hada din.
To
ban ga nan na kawo miki, duba.
Eh, na ji.
Gospel of John chapter 3 verse number 16.
Kana ji?
Sun wurgar da shi.
Ba wai na gaya maka littafi ƙarya ba ne. Ka bani inda zan karanta kuma an san na karanta maka.
Amsa Wanda kin Kin ga kenan ashe Ina zuwa, ina zuwa.
Na karanta maka. Ka ce ya sura Aya
Ina zuwa, ina zuwa. Kina ji? Saurare ni, saurare ni. Kin ga yanzu gaba ɗaya kin kasa bani amsa akan kina bauta ma Annabi, kuna bauta ma Annabi Isa ne a matsayin kun riƙe shi, ma'ana shine Allah. Allah ake bauta ma Annabi Isa. Bara an ƙara warware miki wani abu ki gani, tunda kin kasa kawowa, kin kasa fitar min da wani
Ban kasa kawowa ba, ban kasa kawowa ba.
Akan me yasa kuke bauta ma Annabi Isa a halin ga wanda ya halicce shi shine Allah madaukakin sarki, kuke bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba?
Shine na gaya maka, ba wai bauta ma Annabi Isa muke yi Shi Allah ba ne.
Amsa. Ba shi kuke bauta ma. Ma'ana
shi aikakke ne. To ni aikakke ne, Allah ne ya aike shi a duniya, ta dalilin shi na duniya ta samu haske.
Ina zuwa, ina zuwa, Ina zuwa.
duniya ta samu salama. Kai ma ɗazun ka
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ina da wasu abubuwa da zan ga, ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure su a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, ya shirya da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa. In kika duba a nan gurin, ma'ana ya ƙara bayyana cewa ya bada bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin ga ya bada bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shi masinja ne daga Allah, dan aika ne. Wa aka sauke ma misali Injila? Kin san Injila shine Bible, aka je aka mai shi Bible, duk da an ƙara wasu abubuwa kuma an fitar da wasu abubuwa. Kin san Bible bai cika ba? Tambayi, amsa, amsa. Kin san Bible bai cika ba? Ban amsa. Kin san amma bai cika ba?
Bible cikakke ne.
Bible cikakke. Akwai abubuwan Annabi Isa da ya aikata ba sa Akwai abubuwan da aka sa na Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba sa cikin littafin.
Bible cikakke ne. Bible cikakke.
Wa ya gaya miki wani pastor ne Bible ɗin duniya gaba ɗaya bai cika ba? Amsa.
Ni dai malam, Kana ji na ko?
Kasa bana amsa.
Ina so ka kwantar da hankali.
Kin kasa bana amsa. Ina zuwa, ina zuwa.
Ban baka ansan tambayan.
Ina zuwa. To me yasa?
Saboda Ba zai ba
Ban amsa. Har yanzu kin kasa bana amsa. Me yasa? Me yasa? Me yasa?
Ce Muke bauta ma Annabi Isa akan cewa shi Allah ne.
Ban amsa. Me yasa? Annabi kuma shi a halin kansa Annabi Isa, an ina zuwa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam an tambaye shi a book, an tambaye shi, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo a cikin wasu Mark.
Sai na bada tambayoyin da ka bani, ba zan je gaba bane.
Ina zuwa. Ban amsa, ban amsa.
Sai na bada.
To ban amsa a kansa. Me yasa kuke bauta ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam a halin kuma shi ba Allah bane, mana dan aika ne na Allah? Allah ne aiko shi, Allah shi ya kamata a bauta mawa, domin Allah subhanahu wataala shi ya ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kamar na faɗa a baya ɗazu, ya zo a cikin suratul Maryama yake cewa mana qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alni nabiyya, yake cewa shi bawan Allah ne, Allah subhanahu wataala ya sa cikin annabta, sannan kuma ya bashi littafi. To me yasa kuma ya ce shi bawan Allah ne kuma ya bashi annabta, kuma anan din ma ya ce ma'ana shi dan aika ne na Allah? Abin da ake nufi dan aika, ma'ana Allah, wanda Allah ya aiko shine.
Ya aiko shine kuma amsa tambayar ki tun kin kasa ba da amsa, wan warware ta. Ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wasallam, kin kasa ba da amsa.
Ban kasa ba da Ban kasa ba.
amsa. Annabi Isa alaihi salatu
Ban kasa ba, malam, ban kasa ba. Sai
ya faɗa a cikin Bible.
In dai gaskiya
Na kawo miki hujja a Bible, Book of Romans chapter 8 verse number 14. Annabi Isa alaihi salatu wasallam, ma'ana Bible yake cewa duk wanda ya riƙe ruhin Ubangiji, bi dokokin Allah, shi ya kira dan Allah. To in kika duba za ki ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba dan Allah ba ne.
Ka ce Ka ce ya ce duk wanda ya nemi
Allah ba ne. Ma'ana ya riƙe ruhin Ubangiji yake masa jagoranci, ya ake Kishe su ma'ana.
Littafin waye? A littafin wa?
Book of Romans chapter 8 verse number 14, wanda ya bi ma'ana ruhin Ubangiji yake musu jagoranci, su ake kira yan Allah. To ina tuna misali mu da ina zuwa.
Bani in ba da ansan tambayan da kai mun.
Ban amsa, in dawo kan ta farko. Me yasa kuke bauta ma Annabi Isa alaihi salatu?
Yawwa.
Halin kuma shi Allah subhanahu wataala shi ya aiko sa. Me yasa kuke bauta ma wannan Allah? Ga Allah madaukakin sarki shi da ya turo Annabi Isa, me yasa kuke bauta masa?
Ni malam, kamun nan ba da ansa, ina so yi maka gyara.
A Ba ke da ba.
Daina da hankalinka.
Kamun Tunda amsa nake so, ba na amsa kawai.
Ka saurare ni. Ni ba na ko ansa na.
Kin Ba wani kwane kwane.
kana ji na? Na gode.
Kin da lokacin a baya ni na miki kwane kwanan na har yanzu ko amsa
Bari ba da Ka tada hankalinka, ka bi ka rikice.
Kin kasa bani amsa, ina zuwa, kin kasa bani amsa akan littafin Bible.
Yanzu zan baka ansa, sai ka saurara.
Bible ne an ke yanzu fa kin zaki ban hujja, wai sai kin ɗauko Bible kin leƙa kin duba Bible. Ni ba ina duba ba.
Na yarda sai na ɗauki Bible na leƙa, kuma ina da dalili.
amma Ina zuwa, hujjojin da ke kawo daga cikin Bible ba haka ba ne? Kin duba kin ga ba haka ba ne?
Kana ji?
Daidai nake kawo ko ba daidai?
Abin da yasa baka amsa.
Amsa tambaya, daidai ne ko ba daidai Ba? Tambayar ki nake, daidai nake kawo ko ba daidai ba? Ban amsa tukuna kafin mu ci. Ban amsa, daidai ne ko ba daidai ba? Daidai ki amsa nake kawo miki, daidai abin da suke cikin Bible haka nake kawo miki, abin da yake a rubuce, malaman ku suka rubuta shi. Kin gani? Na ce miki
Saurare ni, ni na zabura.
Ke fa
Tambaya kai mun, ka bani in baka ansa dalla dalla, amma baka tsaya ba ka
Ba na amsa. Me yasa kuke bauta ma Annabi Isa? Me yasa kuke bauta masa? Kin ce Allah ne halicce ki, Allah ne halicce ni, Allah ne ce waɗannan, ma'ana mutanen nan duk duniya Allah ne halicce komai na duniya. Me yasa ba za ku bauta ma Allah madaukakin sarki ba, sai ku bauta ma wani Allah? Me yasa kuke haka?
Kana ji na?
Ban amsa.
Ansan da zan baka, malam.
Ban amsa.
Ansan da zan baka.
Ban amsa.
Ba wai magana ne Da Na tada murya a kwalkwalo na a Ba kana Ansa na guda ɗaya ne, kana ji na?
Ba amsa. Ban amsa. Ban amsa. Ban amsa kawai. Ban amsa.
Tambayan da kai mun, kace saboda menene muke bautawa Annabi Isa?
Kuma a halin kin ce Allah ne
cewa Allah ne halicce mu gaba ɗaya, kuma shi aikekke ne.
Yawwa.
Dalilin kuwa shine, ni in zan baka ansa, maka abin da ke cikin littafi shi zan karanta, kowa ya ji, masu sauraro su ji, mu kuma mu shi Annabi Isa ba wai yana
Kin ga Kin ga Na'am. Amma kin yadda annabi ne? Kin yadda annabi ne?
Ina zuwa. Annabi Isa dan Allah ai duka ɗaya ne.
Ba dan Allah, Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Na kawo miki.
Malam bai son gaskiya.
Ya zaki ce ba na?
Ya yi tambaya amma bai so in ba shi ansa.
Kin kasa kawo hujja gaba
Ka bani in baka, ka bani in baka ansa.
Mu je zuwa, mu je.
Ansan kuwa shine
Kin kasa kawo hujja. Mu je zuwa, ina jinki. Me yasa?
Ansan kuwa shine Mu Christian Ba wai muna ce muku da cewa Annabi Isa Allah ba ne, Annabi Isa dan Allah ne, kuma shi aikeke ne.
mu je zuwa, mu je zuwa. Mu je zuwa, mu je kai. Ku kuna cewa dan Shi
Dalilin kuwa Allah da kansa yayi magana.
A ina?
A littafin Yahaya sura 3 aya 12, bari in karanta maka.
12, ina zuwa.
Yace da cewa
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Bari in duba wani.
Yahaya 3 16, yes.
Gospel of John. Gospel of John, ina zuwa, yanayin lokaci. Gospel of John, kin kawo daga Gospel of John
Sai na karanta shi da kaina.
16.
Sai na ba da amsa da kaina.
Kawo, Gospel of John.
Amsan kuwa shine an ce saboda 16, saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya har ya ba da makaɗancin ɗansa, wato Yesu Almasihu kenan.
Yahaya sura 3 saboda san ƙauna, Na'am.
Domin duk wanda ya gaskanta da shi
Makaɗaici, ina zuwa, ina zuwa. Kafin ki yi gaba, kin ce makaɗaici, wannan kalmar ta Mu je zuwa, mu je, mu je zuwa, ina mu je, a mu je
Malam bai son gaskiya. Saboda duk wanda yake so ya faɗi gaskiya
mu je, mu je zuwa, mu je, mu je zuwa, mu je zuwa, mu je, ina jin mu je, mu Gospel John chapter 3 verse number 16, wannan kalmar
Littafi fa, littafi ne mai tsarki. Yana cewa saboda ƙaunar da Allah ya wa duniya har ya ba da makaɗancin ɗansa, domin duk wanda ya gaskanta da shi, domin duk wanda ya gaskanta da shi kada ya halaka, sai dai ya samu rai madawami. Gama Allah bai aiko ɗansa duniya domin ya yanke mata hukunci ba, sam sam sam. Allah bai aiko Yesu a duniya domin ya yanke mata hukunci ba. Kana ji na? A gaba ya ce ba domin ya yanke masa hukunci ba. Na ma wurin.
Mu je cikin Gospel of John.
Gama Allah bai aiko ɗansa domin ya yanke mata hukunci ba, sai dai domin duniya ta sami ceto.
Ta wurinsa duk wanda ya gaskanta da shi ba za a yi masa hukunci ba sam. Wanda kuwa bai ba da gaskiya ba, an riga an yanke masa hukunci, domin bai gaskanta da sunan makaɗaicin ɗansa ba.
Makaɗaici.
Ina zuwa, ɗan Allah ba. Allah da kansa yake magana. Hukunci kuwa shine haske ya shigo duniya, amma mutane suka fi ƙaunar duhu da haske. Abin da yake faruwa yanzu kenan, don ayyukansa mugaye ne. Duk mai yin rashin gaskiya yakan ki haske, baya kuma zuwa wajen hasken gaskiya ne, don kada ayyukansa su tonu. Mai aikata gaskiya kuwa yakan zo wajen hasken domin a bayyana ayyukansa cewa da taimakon Allah ne aka yi su. Malam, bari in baka ansa wurin karatun da na yi, don Allah na nemi alfarma.
Mu je zuwa, mu je, ina mu je zuwa, ina mu je zuwa, mu je, ina Kai tsaye, mu je, ina jin mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa.
Idan ka dubi wannan Maganan tsakani da Allah. Maganan tsakani da Allah, a wannan ba inda Yesu Almasihu da cewa Shi Allah ne.
Mu je zuwa. Mu je zuwa. Mu je zuwa.
Allah ma da kansa Ya shaida.
Shi ba Allah ba ne. Shi ba Allah ba ne.
Aikan da ya yi wa aikan da ya yi wa Yesu Almasihu a duniya bisa ga ayyukan da ya zo ya bashi a nan.
Kin ga Ina zuwa.
Ba wani abun da za ka gaya min in yarda a nan Yesu Almasihu dan Allah.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa.
A nan an karanta, ko kurma ko bebe ko waye ne ya ji wannan magana ya san da Amma malam, baka so in A in kai min tambaya, lokacin da zan baka ansa sai ka tattare ni.
Ina zuwa. Ina zuwa. Kin ga, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa.
Ni kuma na riga na gaya maka ba zan ba da ansa in karkato nan karkato can ba.
Tambaya na ina zuwa, ina zuwa.
Abin da ke cikin Ayoyin littafi mai tsarki.
Bari sharhi, Bari in miki bayani.
Na faɗa.
Bayan miki bayani ya zo a cikin, ina zuwa, na jikin karanto, na ji amsa da kika kawo. Kin ga na farko ba kya bahasi a Bible, sannan kuma ba kya bincike, kuma ba kwa bincike, ma'ana manyan ku suna cutar ku, suna ɓoye muku gaskiya. Gaskiya ga ta ba sa bayyana muku. Na gaya miki ya zo a cikin Gospel of John chapter 3 verse number 16, ma'ana har zuwa chapter, har zuwa daga number har zuwa 18, har zuwa 18 Gospel of John.
Yanzu kana so ka gaya
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Wannan magana da kika faɗa, ma'ana ƙarya ne.
My God.
Mutanen manya manyan kiristoci na duniya, kamar yadda na faɗa a baya, sun cire makaɗaicin ɗa da kika ce sun cire ta, sun ce wannan haɗa ne begotten son. Ga littafin Bible, ki duba ki gani. Ki ɗauko duk wani Bible da ke so na duniya gaba ɗaya na baki asani, za ki ga sun kawo begotten son da ke ƙasa ƙasa ne. Amma wannan manya manyan malaman kiristoci, malaman ku su suka rubuta Revised Standard Version, sun ce ƙarya ne wannan littafin, wannan mana begotten son ɗin sun ce ƙarya ne, haɗa haɗa ne, cushe ne, ƙage ne. Sun wurgar da shi daga cikin Bible, babu shi. Ki duba ga Bible nan.
Na gode.
Sun wurgar da shi begotten son ɗin nan. Kamo.
Ka saurare ni.
Duba da kansa, ya ɗauki, ki duba.
Saurare ni, tashin hankali.
Ba na ɗaya ki Ina zuwa, amsa tsayin ba da
Ba shi bane. Fahimci, saboda masu saurare mu su fahimce mu me muke
Ina zuwa, ina zuwa, ina baki amsa ne. Ya kamata lokacin da ke karantuwa da na fi sa miki baki ka dakata da ni.
To ka ci gaba da bada ansa.
Alhamdulillah.
Ansa na ɗaya ne.
Alhamdulillah, guda ɗaya ne na riga.
Bada ansa na a wuri ɗaya ne.
Sun cire ta wannan manya-manyan malaman ku na kiristoci na duniya, sun cire wannan begotten son, sun ce ma'ana abin da ake nufi da ɗa, ma'ana an haifi ɗa, shine cewar ma'ana haɗa da ma'ana da mace da namiji su haɗu su sadu su haifi ɗa. To kuma wannan begotten son ɗin sun cire, sun wurgar daga cikin littafin Bible, sun ce cuce ne, ƙage ne, haɗa ne. Sun wurgar daga cikin Bible, sun ce ba daga cikin Bible sashi akai. Wannan littafin ba standard ba shi ne, Bible ɗin ku ne. Gashi nan, ga sunan waɗannan duk su ne, ga sunan manyan tsinin asalin wannan irin babban Bible ne. Ganin sun cire, sun wurgar daga cikin Bible, sun ce ba ta daga cikin wannan, haɗa haɗa ne, cuce ne, ko manya manyan malaman ku ne. Na farko, ni ba ina magana da kanke bane, ina magana da manyan malaman ku na duniya. Babu wani, amma ke baki zaki ce kin fi malaman ku ilimi ba da sani da sakafa da wayewa da ilimi. Su ma din kan sai da aka tara manyan manyan malamai na duniya ne. Akwai malaman ƙasar America, akwai malaman ƙasar Ingila, akwai malaman ƙasar Italy, akwai malaman ƙasar Canada, akwai na Ingila kamar da na faɗa. Su suka haɗu suka rubuta Revised Standard Version, sun wurgar da wannan kalmar, sun ce ba ta daga cikin littafin Bible. Ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wasalam, babu wani guri ko da guda ɗaya. Kin ce Allah kike bauta ma, to idan kika ce Allah kike bauta ma, dole ne ki dokokin da Allah subhanahu wataala ya jingina. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana mu musulmai, alhamdulillah, yanda muke ƙaunar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wallahi kuwa ku ƙaunar shi, domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ba da bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 14. Ya ce yana da wasu abubuwa da zai fara, amma ba za a jure su a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirya da mutane akan duk.
Kan gaskiya baya magana akan gaskiya. To mun yi da magana Annabi Isa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo a cikin Book of Roma, ya zo a cikin Gospel of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Annabi Isa alaihi salatu wasalam aka tambaye shi, aka ce wani umarni ne na farko? Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce umarni na farko, ya ce Ubangijinmu Allah mu ɗaya ne. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ka so Allah da zuciyarka, ka so Allah da ruhinka, ka so Allah da gangar jikinka, ka so Allah da ƙarfinka, ka so Allah da dukkan wani ƙarfi da kake da shi ko wani abinka da ka mallaka, dukkan ka so Allah da wannan abin. Ya ce ka so Allah ka mun yadda duk a magana da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa na da ina son Allah da ruhina. Duk musulman duniya suna son Allah da ruhinsu da ƙarfin da gangar jikinsu, kuma mu Allah subhanahu wataala muke bauta ma. Annabi Isa alaihi salatu wasalam kaf a cikin littafin Bible babu inda ya ce a bauta masa, babu inda ya ce shine Allah maɗaukakin sarki a bauta masa, babu wannan aya a cikin littafin Bible. Annabi Isa bai faɗa ba. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce Allah ne a bauta masa. Nan ke kin imani, kin ce kin yadda Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma kin yadda Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ne aiko shi. To me yasa ba za ki zo ki bauta ma Annabi, ba ki bauta ma Allah maɗaukakin sarki ba a halin magana ki? Ni Allah nake bauta ma sai mun duniya, alhamdulillah ta hadisi ta Allah shukran. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya faɗa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa, ya ce misali, ma'ana Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allah la yaghfiru an shirka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah subhanahu wataala la yaghfiru an shirka bi, baya gafarta mu wanda ya shirka da shi, yaghfiru ma duna zalika sai liman yasha, shi ma kuma sai yana gafarta mu wanda ya so koma bayan wannan, shi ma liman ya sha'u, ga wanda ya so Allah ke gafarta ma. Sannan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana ya faɗa a cikin, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin suratul, ya zo a cikin Qur'ani, Allah subhanahu wataala yake cewa ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu kun fayakun. Wannan magana Allah ce. Ma kana lillahi, bai kamata ga Allah ba, an yattakiza min waladin subhana, riƙe da min waladin subhana, tsarki ta ba gare shi. Idza qada amran, yayin da zai wani hukunci, wani al'amari ko wata halitta, inna ma yaqulu kun fayakun, domin na cewa kun kasance kan kasance. Ya ki ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah ba ne, kuma dan aika ne na Allah subhanahu wataala, amma shi ba Allah ba ne, bai ce a bauta masa ba. Idan kuma tunda amsa uku har yanzu kin kasa ba amsa maganar bauta ba Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kin ce kin yadda Annabi Isa ba Allah ba ne, ma'ana dan aika ne na Allah. To me yasa ki, mu dawo kan tambayar mu, me yasa ba ki bauta ma Allah subhanahu wataala, kike bauta ma Annabi Isa? A ina ne Annabi Isa alaihi salatu wasalam a Bible ya ce a bauta masa shine Allah? Ba amsa.
Na gode da tambayan da kai mun.
Ina ne?
Tun ɗazun kayi mun tambaya.
Ki je kai tsaye kawai, ki je Ka kina kan TV ne, kina Kina kan
Ba tsaya. Tsaya. Ka fahimci abin da nake faɗa ba. Ina Ina jin ka.
kina kan Holy State. Kina kan Holy
Ni ma idan na gaya maka cikin maganganun da kake yi ban fahimce ka ba, za ka Ƙarya ne.
Ba ki fahimce ni ba. Yanzu duk wani abin da ke kina nufin ba kan
Saboda me baka saurare ni na baka ansa akan tambayan da kai mun ba?
Wace amsa? Amsa, ina Duk mutane Na'am, me yasa?
Ka ce mu Christian Muna cewa Isa, Annabi Isa Allah ne. Yasa muke bauta mishi.
Ni ban ka kuna wasu
Ka ce muna bauta mishi akan shi Allah ne.
Akwai wanda suke cewa shi Akwai, na akwai wanda
Kana ji na ko? Ka ce muna bauta mishi a matsayin shi Allah ne.
To me yasa kuke bauta masa a matsayin shi Allah ne? Ku zo ku bauta ma Allah.
Shine ni ma tambayar da nake so yi maka.
In ban amsa.
Kalman ga da tambayar da kai mun a shi yake a rubuce ko dai a bakunan mu ne muke faɗa ko dai a littafin mu ne ka
Na Ke yanzu amsa ta, me yasa kuke bauta, ke wa kike bauta? Amsa, mu dawo kan da fresh. Wa kike bauta ma?
Ina malam ni.
Wa kike bauta ma?
Tunda ba za ka bani in baka ansa yadda ya kamata ba, na baka ka zuba iyakacin maganan ka Tunda lokaci na yi, ni ma sai ka bani in faɗa.
Tambaya, amsa, tambaye. A tambaye ki amsa. Ni an miki ba amsa, tambaye ki ne.
Ansa na da tambaya na shine ba Kamun nan in ba da ansa.
Tambaye ki. Shin kin ga ya kin taba ganin yadda ake
Hoton da muke gaya maka.
A tambaya, a tambaya.
Dole ne in yi tambaya cikin amsa saboda in daɗi.
Ban amsa tawa Ban amsa da tambaye.
Ansa na shine.
Sai
Ansa na shine.
Sai ki tambaye ni.
Ansa na shine Allah muke bauta ma.
Allah.
Shi kuma Annabi Isa.
Ta yaya?
Annabi Isa muna kiyaye dokokin da Allah ya aiko shi ne, saboda ɗazu na karanta maka da cewa inda Allah ya ce ya aiko da ɗansa a duniya.
Ɗansa, na gaya miki wannan kalmar About that.
a duniya. Ba zan yi
Wannan kalmar an cire ta daga Bible, ma'ana yawa ga Bible na kawo makaɗaicin da
cikakken ansa mai Saboda shi ne ansa.
Me ake cewa? Wani amsa kina ta kawo, an gaya miki.
Saboda shi ne ansa.
Manyan malamai sun wurgar da ita.
Ko da mun yi sama, Mun yi kasa.
Sun wurgar da ita.
Ko da mun yi sama, mun yi kasa, wannan shi ne ansa.
Wanda Ga Bible ki ɗauka.
Ko yaya ne. Ko na karanta a cikin Bible haka yake.
Ga kalmar sun wurgar da ita, sun ƙarya ne.
Malam Abubakar, haka yake.
Wannan kalmar.
Ko da mun karanci Bible guda 100 da nawa a nan, kalma ɗaya.
Blessing, wannan ina zuwa, Blessing.
Ba zan kawo nan in kawo can in ce shine ansa ba. Abin da ke cikin littafi a rubuce Shine ansa.
Blessing. Blessing, wannan Bible shine Revised Standard Version ake nan.
Oh my God.
Sun wurgar da wannan kalmar da ke takama da makaɗaicin ɗa, sun wurgar da ita, sun ce Annabi Isa, wannan kalmar sun ce cushe ne, a ɗaɗa ne, ƙage ne, gata sun wurgar da ita ga Bible. Ki binciko mai ita internet, ki binciko.
Kana jina?
Duk amma ina zuwa.
Inda nake jin daɗi kai Ansa.
Ina zuwa, sun wurgar da ita. Wani amsa? Kin kasa ba da amsa.
Ni sai dai binciko. Ban kasa ba da ansa ba.
Kin kasa ba da
Duk wanda ya ji wannan maganan ya gane.
Kin ga kenan.
Duk wanda ya ji wannan maganan ya tabbatar da cewa Malam Abubakar So saurari wannan da zan faɗa.
Wannan tattauna da muke Ina zuwa. Wannan tattauna da muke wannan abin da ke kawo Ina zuwa, let me tell you something.
Domin ni amsar da nake bayarwa yake.
Gashi nan amsa sun wurgar da daga Bible, sun ce cushe ne, hada da ne, kage ne, sun wurgar da ta a Bible. Manyan malamai ba malaman ba Hindu ba ne.
Tambaya ka bani Tun da kana cewa ban baka amsa ba, ni na baka a cikin
ba masu ba masu ina zuwa, ba masu bautar kin kasa ba da amsa. Kin ga wannan kalmar tana ta dawo da mu ba. Wannan kalmar sun wurgar da ita cikin littafin Bible, sun wurgar da ita.
dawo da mu baya. Mun tafi a wurin.
Sun wurgar da ita
Kai kake dawo da mu baya saboda amsan da na bayar ka ce ba haka ba ne, kuma a rubuce yake.
To ana ce ga Bible, ba wannan Bible ne kuma sun cire ta.
Bible guda nawa zan duba?
Bible guda nawa zaki duba?
Guda nawa zan duba?
Littafin Bible.
Ina da Bible Ce kuma in duba.
Revised Standard Version. Wannan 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 Fa na zo miki da su ne kawai guda biyun nan.
Kai ne ya kamata ka duba a wurin tun da ka ce ba haka ba ne.
Na zo dan dai mu tattauna. Akwai, ina da Bible kala kala. Na duba Bible.
Tambaye ka
Kin san Bible ba guda ɗaya ba ne, kuma amsa guda dubu ake hanzu.
Tambaye ka. Littafin guda nawa ne?
Bible.
Wannan me sunan shi?
Wannan sunan shi to shi ake Ke kamata Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, wannan Bible ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Wannan ba Bible ba? Wannan Bible ne, wannan Bible, wannan Bible Gaba ɗayan su Bible ne, yadda Alƙur'ani Qur'ani gaba ɗayan su Qur'anai ne da karatu.
Akwai Bible ma fa gaba ɗaya Bible bai cika ba, duk Bible ɗin duniya bai cika ba. In kuma ƙarya ne, in ƙarya ne, malaman ku ne suka ce a gurin wa?
Amma a
A gurin wa?
A gunka.
A gurin wa?
Baka so ka gane gaskiya.
Ina zuwa, ina zuwa.
A gurin ka ne.
A gurin ku ne suke cikakke. Ina zuwa.
Amma mu cikakke Gaba ɗayan mu, duk wanda ka sani shi Christian ne, Bible cikakke ne.
Tsaya, tambaya. A gurin ku a gurin ki ko a gurin malaman ku? To ƙarya ne, ƙarya ne. Buɗo cikin littafin Bible.
Ke magana a rashin gaskiya.
A cikin kan Gospel, ki buɗo Gospel of John chapter 20 verse number 30. An ce Bible akwai abubuwan da Annabi Isa alaihi salatu wasalam yayi ba a zuba a cikin littafin Bible. Buɗo gurin.
13 ko?
Gospel of John chapter 20 verse number 30. An ce kin ce wai Bible ya cika, malaman ku sun ce ya cika. Kin ga ashe gaba ɗaya ma ba ta karanta Bible, ba ki san ma Gospel of John.
Bari in karanta maka Abin da yake 13 ko?
A'a, ni ba 13 ne. Gospel of John chapter 20, chapter 20 verse number 30.
To ai gashi nan, malam.
To karanto.
Ka kwantar da hankali.
Karanto, karanto, Karanto.
karanta maka. Don an sami kake ba Yace da ce ba, suka ce mata, "Uwar gida."
Karanto, karanto, karanto. Gospel of John fa.
Gashi nan. Wannan menene da Hausa? Ba Yahaya ba?
Ya haya, mu je zuwa.
Na ga maka ka kwantar da hankali saboda mu san menene mu Tambaya kake mun kuma kana ba da ansa, kuma kana bani sura da Ina jin kuma yana sake fitowa.
Ina zuwa. Buɗo, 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 buɗo. Buɗo, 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 buɗo. Buɗo, buɗo.
Yana cewa ba, suka ce mata, "Uwar gida, don me kike kuka?" Ta ce musu, "Ai an ɗauke Ubangiji na, ban kuwa san inda aka sa shi ba."
Wai tsaya, ina ke karantawa?
Ka ce Yahaya, John menene da Hausa?
John Suran nake karanta.
Gashi nan 20.
To.
Ba gashi nan inda ka ce in karanta.
Lit nawa nawa? Kin ga kin yi ƙarya.
Ka ce 30.
Na ce dabba 30, 30 fa, ba 13 ba fa, 30 fa, 30.
Allah na Ok, 30.
Na ce miki gospel 30 fa na ce mai, ba 13.
Ina zuwa.
30.
Gashi nan, bari in karanta maka.
30.
Sai Yesu ya ce masa Gashi nan ina karanta maka.
30 fa, number 30.
Sai Yesu ya ce masa, Watan saboda ka ganni, watan saboda ka ganni ka ba da gaskiya? Ka ji, Yesu ne yake
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ki buɗo mana ce mana cikin Gospel of John.
Sai na karanta inda ka bani gaskiya.
Buɗo.
Sai na karanta shi. Ya ce da cewa ba, sai Yesu ya ce masa, "Watan saboda ka gani ka ba da gaskiya?"
Yanzu wanda ina amsa,
Yesu ya tambaye sa, sai ya ce ba, albarka ta tabbata ga waɗanda ba su gani ba, amma kuwa suka ba da gaskiya.
Nan gurin nake karanta Kin ga nan gurin ne na kin ga
Kin ga inda na ce mun karanta can.
Kin ga ina zuwa, tsaya, tsaya.
Ka ce John
Tsaya, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
30 dai.
Ina zuwa, ina zuwa. Ya kamata ki ringa fuskantar abin da nake Ina zuwa, ina zuwa, tambayar ki nake.
Ni malam, ba za ka ruɗa Ƙofar
Ina zuwa, ina zuwa, tambayar ki nake. Abin da ya kamata ki ringa fuskantar abin da nake tambaye ki akai. Ki daina min kwame kwame, ki daina min kwame. Na ce miki Na
Shi na karanta. Ni ba zan yi kwane kwane a maganar Allah ba.
Ina zuwa.
Domin na san da hukunci. Ba zan kara ba kuma ba zan rage ba. Ba zan yi karya a cikin littafi.
Wace aya ce miki? Gashi na buɗe.
Ka ce Yahaya sura 20 aya 30 daidai.
Ina zuwa. A 30 daidai, gashi nan na buɗe gurin.
Ka ce
Gashi na buɗe. A Alhamdulillah, masu kallo suna kallon mu. Gashi Gospel of John chapter 20 verse number 30. Ki karanta gurin ki gani. Karanta Gospel of John. Kin ga kazu da ma ce kin ga zaki ƙarya, kin sha ban san amsar ba. Kin ce kuma Bible ya ce. Gashi na a Bible aka ce akwai wasu maganganu na Annabi Isa, ma'ana mu'jizai na Annabi Isa da ba a zuba a cikin littafin Bible.
To sai ka Da farko Karanta ba, ka bani ma.
Kin ga kenan bai cika ba kenan. Kin ga bai cika ba. Kin ce kuma ya cika.
To ba ni in karanta ba, na ce maka ya cika bane. Na ce inda ka ce Karanta, inda ka ce in karanta a wurin, ba ni ban gaya maka magana.
bai cika ba. Karanto, karanto gurin, karanto.
Kai kake bani sura da aya kuma ina karanta maka.
Karanto, ga Bible jin, karanto.
Yace sai Yesu ya yi,
Gospel of John hey, chapter 20 muje.
Verse nawa?
Verse number 30.
Kwantar da hankali ka gaya mun sura da aya din, saboda ni ma masu sauraro kuma su fahimci menene muke.
Gospel of John chapter 20 verse number 30. Karanto, karanto.
Ɗazu ka ce mun 13 ni kaza.
kaza Tun
yana cewa ba 30 ya ce ba, 30 ya ce ba, Yesu ya yi waɗansu mu'ajizai da yawa daban-daban a gaban almajirai waɗanda ba a rubuta a littattafan nan ba. Ina zuwa.
Kin ce Bible ya ce.
Amma an rubuta waɗannan ne domin ku ba da gaskiya Yesu shine Almasihu ɗan Allah.
Wannan kalmar ya kamata
Shine Almasihu ɗan Allah.
Ina zuwa.
Ta wurin gaskantawa kuma ku sami rai a cikin sunansa.
Ina zuwa. Ina zuwa. Amsa tambayar ki guda ɗaya Ina zuwa.
kenan.
Kin ga kin ce ya cika Bible. Gashi nan Gospel of John chapter 30, chapter 20 verse number 30, an ce ba akwai abubuwan da abin da ba a sa Annabi Isa ba yayi mu'jizai. Kin ga kin ce Bible ya cika. Kin ga akwai abubuwan da ba a zuba ba kenan. Isa, ina so ki fahimci wani abu. Ya kamata wannan ya kamata A gurin na ce miki Bible bai cika ba, kin ce na ce na ce Bible Na ce Bible, kin ga na farko muna bauta ma Annabi Isa ne a matsayinsa, kuma babu wani guri ko da guda ɗaya inda ce a bauta masa.
Na ce Bible ya cika. Kai da kanka bani sura da aya in karanta ban ce komai ba.
Kuna idan kanku ne kawai. Kin kasa bani amsa tun da kawo wannan tun da kasa ba wata tambaya ainihin kun kasa bani amsa.
Malam, tambayan da zan maka.
Ban kasa